اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رضيت بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. Wani ya ce, assalamu alaikum, da fatan kana lafiya malam. Ni tambaya ita ce, akan shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wata'ala zai tashi duniya? Daji wasu mutane suna maganar shekara 2000. Menene ingancin maganar? To na farko dai akwai maganar wannan wanda suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai wuce shekara 2000 ba a ƙasa za a tashi alƙiyama. To gaskiya wannan hadisi bai inganta ba. Duk hadisin da ya haddade cewa a shekaru kaza ko a wata kaza ko a rana kaza ko a lokaci kaza, mal mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'il. Abu ka haddade kawai ranar Juma'a kada aka samu nassi karara. Amma wace Juma'a? Kowace shekara mana da Juma'a 52 a cikin kwana 365 da muke da shi a kowace shekara, muna da Juma'a 52. To wace ce? A wace shekara? A wane wata? To da haka kawai a jira Allah subhanahu wata'ala, shi ya san lokaci. La yujalliha li waqtiha illa hu, la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka hafiyun, qul inna ma ilmuha inda Allah, inda rabbi, inda Allah, a wata qira'a ko kuma a wani gurin a cikin Alqur'ani. Sannan malam, menene hukuncin sadakar wanda ba musulmi ba? A nan duniya Allah zai biya shi. Idan wanda ba musulmi ba ya aikin jin kai, sai ya ƙara samun duniya. Shi yasa kakka damu da duniyar da ake ba, la gurrannaka taqallubul lazina kafaru fil bilad. Kada sun yi manyan gidaje, wani ya bugo min, akara makalla, gwamnatin tarayya ta saka biliyoyin kuɗi za ta bayar da bashi, idan ba mu karɓa ba arna za su karɓa. Na ce to me arna sun karɓa ɗin? Na ce mu gwamnatin tarayya in za ta bamu bashi za mu karɓa, amma akan sharaɗin addininmu ya zama babu ruwa. Mu matsalar mu guda ɗaya ce ruwa. Ruwan nan ko Allah ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba wa harrama ar-riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha. Wanda aka yi masa wa'azi akan riba ya daina, falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Abin da ya wuce Allah ya yafe, kuma har yanzu al'amarin da a hannun Allah yake. Wa man ada, wanda ya ji wa'azi ya koma cire, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai Allah ce yamhaqullahu riba, ku tara kuɗin riban, Allah ce sai na shafe shi. Duk arzikin da kuka yi da riba sai na ɗauko bala'in da ya lalata shi. Domin riba gumin talaka ne. Mutum yana inuwa sai ya ɗauki kuɗi ya baka ce ka ƙara masa, to shi ya shiga rana ya ƙaro da kansa mana. In kai asara ya ce taka ce, in an ci riba ya ce taku ce. Asara taka, riba tasa. Ya baka 100,000 ka juya, dole mai juya kuɗi sai ya samu kansa a hali uku: ko ya ci riba, ko ya mai da kuɗi, ko ya faɗi. Idan ka ci riba tasa ce, in ka mai da kuɗi kuma dama ya riga ya ɗora maka tun kafin ka fara. Ka gan ya baka 100,000 ya ce ka kawo 120, sai ka je ka juya ka juya sai ta tsaya a ɗarinta. Ka ga yanzu ka yi asara 20, yana bin 20, sai kuma ka faɗi ta koma 80, yanzu yana bin ka 40. In ta yiwo ƙasa ta dawo 60, yanzu shi yana bin ka 60. In ta ƙare yana 120. To da anan tsaya tsaya ma shine sai ce to tun da lokaci yayi baka biya ba, bari in ƙara maka lokaci sai in ci gaba da ƙara, babu fa abin, sai in ci gaba da ƙara ma. So da aka duk wata ba kuɗin a hannunka, amma duk wata kuma yana ƙaruwa. Wannan 100,000 taka wata sai ka lalube ta a miliyan 10, yana zauna inuwa, kana gasuwa a rana yana karɓewa. To Allah ba zai taɓa yadda a cuci mutum ba. Shi yasa la tazlimuna wa la tuzlamuna, ai an sa dokar riba ne dan kakka cuci wani, kada wani ya cuce ka. To kaga mu ba ruwanmu da abin da arna suke yi. So in arne yayi kyauta ko yayi sadaka, za a bashi sakamako a nan duniya, ya ji daɗi, ya manyan gidaje, ya manyan motoci, amma wuta za shi. Mu ko muna son mu ci duniyar da ba za ta watsan mana da lahira ba.
Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Muna so mu ji daɗi a duniya, mu ji daɗi a lahira. Muna so mu samu kyakkyawar duniya, mu samu kyakkyawar lahira. To in muka ga duniya za ta ci karo da lahira, sai mu fifita lahira. In ko ba za su ci karo ba, sai mu duniya mu lahira. Dama duk muna son su yi mana kyau, amma ba za a zo mana da abin da ya saba ki dokar Allah wacce zai fushi da mu, wai dan mu yi kuɗi kawai sai mu je mu karya wannan dokar ba. Hanyoyin yin kuɗi suna nan barjan na halal, mutum ya je ya yi kawai. Malam, ina so a sa ɗan uwana da yake cikin waɗanda ake zargi na taimaka 'yan Boko Haram da addu'a. Yana cin wanda aka yankewa hukuncin kisa, sana'ar canji yake a Wafa, ko mutumin arziki ne mai taimakon sunna. Ko malam, ya matsayin dukiyarsa da iyalansa suke a matsayin shari'a? Yana da mata biyu da yara biyar. To ai ba ci aka an masa hukunci da yayi ridda ba. Shi alkali yana yanke hukunci ne gwargwadon abin da aka kawo gabansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo ƙara sai ya ce zan maka hukunci ne gwargwadon abin da na gani a fili, amma haƙiƙanin abin da ake ɓoye ba wanda ya sani sai Allah. So na karɓi dukiyar wani na ba wani, ko aka ma wani hukunci, to fa wanda ya kawo maganar in ba gaskiya ba ne, to fa wannan abin zai koma kansa. Su da aka kagan aka ce ana zargin mutum da abu, za a kai kotu ne ko? Kotu kuma za ta yi bincike, kuma za ta nemi 'yan sanda da sauran evidence na ɓangaren gwamnati su kawo dalili. Waɗannan dalilan kuma su alƙali zai amfani da su ya ce to wannan ya tabbata laifi, kuma a duba kundi me ya ce amma wanda ya irin wannan laifi sai a ce an zarta. Saboda haka wani tsautsayi zai iya faɗa masa. Yanzu da yawa da kake ganin an kashe mutane, wasu ba su cancanci kisan ba, wasu kuma da suka cancanci kisan suna nan suna tafiyarsu. Da aka sai hukuncin duk sai an je lahira sai a sake wasu. Kaso 90 na abin da ake a duniya ba adalci a ciki, sai an je gaban Allah sai ya sake duka. Yanzu wani an kashe shi an rataye shi, wanda ya rataye shi shi ya kamata a rataye, amma an rataye shi ya tafi lahira, wanda ya rataye shi shi yana na a duniya. Wani ya kashe wani, an laƙawa wani, an je an kama wancan an kashe shi, shi wanda ya kisan yana nan kuma ya ƙi bayyana kansa. Ba sai an je lahira ba. Wani ya yi sata, yanzu wani ɗan taksi da na taɓa gani a kurkuku, na je wa'azi, ya ce kawai fasinja ya ɗauka, bai san cewa fashi da makami za su je su yi ba. Ya sauke su a wani guri, suka shiga suka yi fashi da makami, shi aka gane shi aka kamo shi, aka ce fito inda suke, shine abokin tarayyarsu. Kaga tsautsayi, shi sa ake fita da gida ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala. Kana fita daga gida kana addu'a saboda tsautsayi. Shi tsautsayi abu ne zai zo kawai ya ritsa da kai, kai kanka ba za ka iya fita ba. Yanzu wani lungu ya shiga sai ga an zurmawa wani wuka a ciki. Mutumin yana ta ihu yana yadda zai zara wuƙar, yana zuwa shi yana ƙoƙarin ya zare masa wuƙa, yana zarewa sai ga police. Ko mutumin ya mutu kuma ga wuƙa a hannunsa, kuma su biyu ne a lungu. Me ake kira wannan? Tsautsayi, azal. Babu wata shaida da zai nuna ba shi ya kashe shi ba. Su ko police sun gan shi da wuƙa kuma a gaban mutum kuma ya mutu. Tun alƙalan da ne sai su aje sha kurkuku tukuna, sai su zo su duba ma me alaƙa su. Sai an duba tarihin shekara 20 baya har zuwa shekarun wannan, sun taɓa haɗuwa, hulɗa ta taɓa haɗa su, sun taɓa wasan ƙasa, sun taɓa da ba dalilin da aka zo ka kashe mutum haka kawai ba abin da ya haɗa ku. Sannan shi kuma ya taɓa attempting ɗin wani laifi, an taɓa samunsa da laifin ko da fushi ko faɗa ko ya make wani ko ya taɓa cewa zai kashe wani, sai sun bincika. Yanzu akwai wasu an ɗauke su aiki a wani gida guda biyu, da ɗan a Saudiya ne, da ɗan Sudan ne, da ɗan Misira. To matar tana sa gwalagwalai, yasa ake cewa mata su sa niƙabi da hijabi don su rufe gwalagwalansu. Sai shi ɗan Misiran nan sai ya hangi gwalagwalan ma gidan, sai zuciyarsa ta sawwala masa cewa ya je ya saci gwalagwalan. So da ya shiga ya ɗebo gwalagwalan sai suka cibis da matar, kaga ta gan shi, kawai sai soka mata wuƙa ya kashe ta. To dama kafin ya tafi ya ɗauki ID card ɗin ɗan Sudan ɗin, sai ya jefar da ID card ɗin ɗan Sudan ɗin a kusa da gawar. Kuma abin takaici, shi kuma sai ya gudu, ya tattara kayansa ya gudu ƙasar su Misira. Masu ta haƙiƙa, masu bincike suka zo suka kama ɗan Sudan.
Aka ga irin ruɗewar da ya to akwai irin tsofaffin ma'aikata wanda wani ya shekara 35 yana harkar security har ya yi ritaya. Wani ya yi shekara 35 yana alƙalanci har ya yi ritaya. To sai a kira irin waɗannan a ba su assignment akan wannan. Da ya zo ya kalli mutumin nan da kyau, ya ga irin yanayin a firgicewar da ya ba shi wannan abun ba. Suka duba tarihin zamansa a gidan da yanayinsa da abokansa da inda yake hira da hulɗa da irin ma rayuwarsa, babu ma tsada, ɗan shayinsa dai da ɗan biredinsa kawai ke ci. Sai suka ce a dakatar da wani, a nemo wancan ɗan Misiran. Kafin a je ya gudu. Aka je har ƙasarsu, aka je aka kamo shi, aka zo ko sai ya tabbata shi ya laifin. To kaga irin wannan ana samun kuskure in ba a bincike mai kyau ba, a kashe wani a bakacin wani. Yanzu akwai wani shi kuma da na gani, wata mujalla ce take fitowa tana magana akan irin waɗannan laifuffukan. Yaro ya ɗauka, yaron gida, ya girma a hannunsa har ya zo ya saka shi a kasuwa, suke tafiya kasuwa tare. To lokacin ana tahowa da kuɗi a irin jakan nan da ake ɓallewa, kun san da ba banki, sai a sako a wannan jaka a mai ɓallewa. To sai ya taho da kuɗi mai yawa. Da ya zo suka shiga gida, shi wannan yaron sai ya tunanin ko ma ya kashe shi ne ya ɗauke wannan kuɗin. A ofis ɗinsa, su biya a ofis ɗin, kawai shi kenan sai ya ɗauko wani abun, wani ƙarfe haka, sai buga masa aka. Ya ta buga masa aka sai da ya kashe shi. Da ya kashe shi, ya nannaɗe shi, sai da ya gama gariba ta yi, sai ya jawo shi, sai ya zo ya saka shi a bayan motarsa. Sai tafi da mota ya tafi can daji, ya je ya rami ya binne shi. Kuma ya dawo ya zo ana ta neman sa da shi. Shi ya fi kowa zaƙewa kan inda yake, da kuka da neman ina Alhaji yake, ina kaza, ina kaza, ana ta nema. Aka zo masu tahqiqa suka zo suka dinga bincike ina yake zuwa. To aka ci shi ba inda yake zuwa, kasuwa ne, ofis, gida. In an baro kasuwa zai je ofis ya ɗan yi lissafinsa, in ya gama lissafinsa kuma ya taho gida. To kai a ina kuka rabu da shi? Mu mun taho da shi kasuwa, ya ce mun zai fita. Tunda ya fita ɗin nan, shi kaɗai ya fita? Eh, shi kaɗai ya fita. Wa yake tuƙa shi? Nake tuƙa shi. To ina kuke, ina kaza? Duk dai ba bayani. To sai aka nemi ƙwararru. Suka dinga bin abin a hankali, a hankali, a hankali. Sai wasu daga cike ce wannan ne ya kashe mutumin nan. Kawai yana zuwa ba tare da wani an yi wani bincike ko ɓata lokaci ba, yana zuwa sai ya ce wanda ka kashe ɗin nan ashe bai mutu ba, mun gano shi da rai, rauni aka yi masa, kuma ya ce ya yafe maka. Yanzu muna son mu rubuta rahoto, ya ce baya son kaza kaza. Kawai na ji aka sai ya fashe da kuka. Gaya mana yadda abin ya faru kawai shikenan sai a yafe mu. Sai ya ta bayani, ya ta bayani, ya ta bayani, ya ta bayani. Kaga ya kai su gurin, suka yi suka tara har ma ya kumbura. Har ya kumbura. Ko ɗazu na ganin wani an yi faɗa da wani Fulatani a wajen Yoba Yoba ɗin nan, ya caka masa wuƙa ya kashe shi, ya je binne shi. Kuma aka sa shi ya je tono shi. Irin waɗannan rashin imani ana yi. Wani a kama wanda, wani a zo a kama wani ba laifinsa ba. So hau ne, dukiyarsa za a raba ta gado kamar yadda kuma yake. Wannan hukunci kuma in yana da hannu, kaga shikenan an rage mugun iri. In ba shi da hannu kuma, to kaga sharri aka yi masa, Allah zai saka masa ranar alkiyama, ya saka wa iyalansa. Yawa. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, shi Mu'awiya ya je yaƙin Badar? Mu'awiya bai je yaƙin Badar ba, domin lokacin da aka yi yaƙin Badar ma bai musulunta ba. Su sahabbai ɗin nan da ka gani aji aji ne, kamar soja ne. Zaka ji an ce soja, amma an ka shiga ciki ka samu mai igiya ɗaya, mai igiya biyu, mai igiya uku, kai ta tafiya haka zo ƙarshen mukami. Za ka samu mara igiya ko ɗaya, amma an ka tashi cewa soja sai ka ce duk sojoji ne, amma ka zo cikinsu sai ka samu wani yafi wani. To su ma annabawa haka suke, hatta annabawa Allah ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ga dai annabawa ne, amma Allah ya ce ni a guri na wani annabin yafi wani annabin. To tunda a cikin annabawa za a samu wani yafi wani, to a cikin sahabbai ma za a samu wani yafi wani, haka a cikin malamai za a samu wani yafi wani, a cikin muminai za a samu wani yafi wani, a cikin attajirai za a samu wani yafi wani, har duniya ta tashi wani sai yafi wani. Ba wani abu da Allah ya su kansu ɗaya daidai wa daida.
Wani mutum ya taɓa zuwa, kuma rashin zuwa Badar ba shi yake nufin Mu'awiya ba shi da tasa darajar ba. Wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Umar, wai Sayyidina Usman ya je Badar? Da shi aka yi Badar? Ya ce a'a. Da shi aka yi bai'atul Ridwan? Ya ce a'a. Ya gudu a yaƙin Uhudu? Ya ce eh, ya gudu. Sai ce Allahu Akbar. Shi shubuhohin da aka ɗoro shi kenan guda uku, cewa Usman bai je Badar ba, Usman ba a yi bai'atul Ridwan da shi ba, Usman ya gudu a Uhud. Sai Abdullahi dan Umar ya ce to tsaya in maka bayani, tsaya in warware maka wannan dabaibayin da cunkoson da aka haɗa ma. Ya ce ranar da za a yi Badar, matar Sayyidina Usman ‘yar manzon Allah ce, ba ta da lafiya. Sai annabi ce kai zauna kai jinyan matarka. Kafin a dawo daga Badar ta rasu. Ana dawowa daga Badar shi kuma ya dawo daga binne ta. Sai annabi ya ce a raba ganima Badar da shi kamar ya je Badar din. Ya ce to sai me? Ya ce kuma bai'atul Ridwan, saboda shi aka yi bai'atul Ridwan din ai. Ca aka yi wane ne annabi zai aika ya shiga Madina ya kai Makka ya kai saƙo? Kowa ya ce shi ba shi da dangi a garin, ya je kashe shi za yi. Sai na Usman ya ce to ni za ni. Da ya tafi sai suka riƙe shi. Riƙe shin da suka yi sai aka yaɗa jita-jita cewa an kashe shi. Saboda an ce an kashe shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba da sunan yaƙi muka fito ba, amma tunda mun tura jakada an kashe shi, to kuma mu baya'a akan in abin ya koma yaƙi, tunda ba yaƙi aka ba da ne yaƙi aka fito ba, yanzu ne abin zai koma yaƙi, da haka sai an yi mubaya'ar yaƙin. To shine haka da hannunsa ya ce kowa ya zo ya min mubaya'a akan in dai har an kashe Usman da gaske, to za mu juya umaran mu ta koma yaƙi sai mun kwato jininsa. Da aka zagaye hannun gaba ɗaya sai zama sai annabi ya ɗauko na hannunsa sai ya ce to ga na Usman kuma. Ya ce an wuce gurin, eh. Ya ce sannan ba Usman ne kaɗai ya gudu ba, ai ya je yaƙin, kai baka ma je ba, shi ya je. Wuta ce ta yi wuta ya gudu. To waɗanda suka gudun ba shi kaɗai ba ne, amma Allah ya warware matsalar gudun. Ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Yace na shaidar har ga Allah ya yafe musu. Yace sai kuma me? Shi matsalar wanda aka ɗora shi a shubaha, idan an faɗi darajar sahabi sai ya ce babu ita, wacce kuma a faɗa ba sai ya ce ina take. Yanzu aka ce to shikenan Mu'awiya bai je Badar ba, amma yana cikin masu rubuta wahayi, sai ce ƙarya ne. Kaga kenan ba neman darajarsa yake ba. Allah ya sauke. Ita rayuwa ce haka, dole haka za a yi ta. Hatta annabawa yanzu dan Allah da za a ce dalili ke jawo a ƙi mutum, me zai sa a ƙi annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi halinsa duk mai kyau ne, sifarsa duk mai kyau ce, babu abin da zaka kalla a jikinsa ka kushe, babu abin da zaka kalla a jikin halinsa ka kushe. Amma me yasa makiya suka tsananta ƙiyayya a kansa? Saboda Allah ya faɗa wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Kaga wanda yake cewa ma wai saboda wai abin da aka ruwaito ne makiya suke faɗa abin da suke faɗa kan annabi, bai ma san annabi ba, bai san Allah ba, ko bai san makiyan ba. Shi makiyi, in an ce wani makiyi ne, to ko baba ka yanka ka bashi naman sai ya ce baka sa gishiri ba. Shi shine maki, shine dai kyakkyawan misali. Ya zo babu nama yana son ya ci nama, ka danne babarka ka yanka ka soya ka gasa kai kilishi kai tsire ka kawo masa, sai ya ce ba gishiri. To da haka ba yadda za ka yi ka gamsar da maƙiyi. Kuma ƙiyayyen nan ja'alu ne, kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Kowane annabi in ji Allah ya ce sai da na sa masa maƙiya. Don ka ce waɗannan su saboda an ruwaito a Bukhari ne yasa suke faɗa wannan, to waɗanda suka yi zamani da annabi su kuma a ina suka ga tasu ruwaya ta zagi ɗin da suka ce mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswa, a Bukhari suka gani ko a Muslim? Wannan magana da suka faɗa. Abin da menene innaka lamajnun da suka faɗa a Bukhari suka gani? Shine wanda ya fi kowa hankali aka ce mahaukaci, suka ce sahirun, suka ce kazzab.
Suka ce majnun. Duk waɗannan Buhari da Muslim suka gani? To, ba Buhari da Muslim suka, su ma sun fi kowa sanin annabin tunda sun gan shi, sun san halinsa. Amma da yake ƙiyayya ce, akwai wanda ya zo cewa annabi, ni ba na faɗa da kai, ina faɗa da abin da aka saukan maka ne. Yace saboda me? Yace saboda ni ya kamata a saukarwa, sai aka saukan ma. Wani ya ce shi kuma laifin da Allah ya masa yasa ba zai ba annabi ba, da za a zaɓi annabi ba a shawarce shi ba. Da an ba shi shawara ya ba da 'yan takara, da ba zai ba da wannan ba, zai ba da wani mutum ɗayan biyu, ɗaya a ɗa'ifa, ɗaya a mali hazar, laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. A je ɗa'if a ɗauko ko a zo maka a ɗauka, amma shi wannan da aka ɗaukan bai masa ba. To shi ina ya ga tasa ƙiyayyar a Buhari da Muslim? To kawai Allah dai ɗamsul basiratin nan da mai ahlari ya ce shi zai ta damun mutane. Allah ya tsare mu. Abun ba karewa zai ba, zai ta shigowa ta fuskoki daban-daban. Makiya sun yi cakan mu. So kamata ya mu fahimci addinin da kyau, mu riƙe shi da kyau. Amma za mu ta ji kuma yanzu gashi an samu kafafe, an ba mutane yanci, kowa ya faɗa abin da yake so. Wani ka buɗe shafukan ka ga akan Allah ake magana, wasu akan annabi, wasu akan Qur'ani, wasu akan sahabbai, wasu kuma a sami inda aka ba su masu rushe malamai. Ko a duniya nan za a ba shi uzuri. Yanzu hatta wannan da aka je yau Supreme Court, abin nan Court of Appeal, aka tabbatar da Maryam Sanda hukuncin kisa. Yau an tabbatar cewa sai dai za a tafi Supreme Court kuma. Kotun hukuncin da ta baya ta gamsu da hujjojin cewa mata ne ta kashe mijinta, ta yanke mata hukuncin kisa. To za ka ga su waɗannan suna cewa ai tunda ita ta kashe mijinta a kashe ta. Amma wancan da aka ce ya zagi annabi a Kano, an masa hukunci a kotu, suka ce ba wata kotu da ta isa a Najeriya ta hukunta wanda ya zagi annabi. Suka ɗauki lauyoyi. Har Majalisar Ɗinkin Duniya sai da ta magana akan wai don me za wata a Kano za ta yi hukunci akan wanda ya zagi annabi. Kuma haka abin zai shiriri ce. Haka zai shiriri ce. Don na gaya muku a Hisba na kama mutane sama da 30, akwai 20 ma a haɗe lokaci guda, waɗanda duk sun faɗi mummunan magana ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an musu hukuncin kisa wasu daga cikinsu, amma duk an sake su. An kama mawaƙin nan da ya waƙa ya zagi Allah ma, ya zagi annabin, aka kai shi kotu, shi ma an sake shi. So babu wanda yake, ba wani gwamna da yake da jarumta da zai iya sa hannu a kashe wanda ya zagi annabi. So da su turawan za su zo su zauna gana da kai, a gaya shugaban ƙasa, a gaya cewa kafa a kuskura a yi wannan, domin aka yi an buɗe ƙofa ne wasu guraren masu yi. To kuma aka fara kashe masu zagin annabi, zagin ya ragu. Ina abin nan wane ne Inyas? Ka gani? An kai shi ƙiri-ƙiri, an masa hukuncin kisa. Ƙarshe hukuncin haka ya shiriri ce. Za ka ce wai ya rubuto takarda ce ya tuba. Ko wa ya ce ana tuba daga zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi afuwa, afuwa a wajen wa? Ai ba wanda zai iya yafe maka zagin annabi. Saboda matattakala ce wajen guda 10 wacce ba za a iya samunta ba. Al'umman da ya gata ta annabi miliyan 1000 da kusan miliyan 600, kowa sai ya zo ya sa hannu ya ce ya yafe. Sannan sai an jira duk wanda za a haifa har alkiyama ta tashi, zo sun sa hannu. Sannan sai an taso duk wanda suka wuce sun zo sun sa hannu. Sannan sai an nemi duk 'ya'yan annabi da zuriyarsa sun sa hannu. Sai an nemi matansa akan an zagi mijinsu, sai an nemi 'ya'yansa akan an zagi ubansu, sai an neme mu akan an zagi shugabanmu. Kaga ashe ba zai yafi ba haƙƙin. To, so baya yafuwa. Idan kafiri ya maka sallama, da me ya kamata ka amsa masa? To Abdullahi dan Abbas ya ce in dai ka ji ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salamu. Kai kana nufin salamu ɗin nan Allah ya sa ya musulunta. In ko baka ji me ya ce ba sai ka ce wa alaikum, saboda watakila ya juya abin.
Wannan ya ce a malam, ya tabbata sahabbai da aka bi artuwan da su 1400 babu mutum ɗaya. Ai shine mutum ɗaya da ake cewa Sayyidina Usman, kuma an ji dalilin cewa aikensa aka yi dan saboda shi ma aka yi dan a kare shi aka yi. Mutum ɗaya ne ai da su da kuma yana ciki mutum ɗayan, sai kuma an fitar da shi da ƙarfin tsiya. Inda sahabi yake su fitar da shi, inda baya nan kuma su saka shi. Kai, wannan ita ƙiyayya, in Allah ya sa maka ƙin bawan Allah ka cutu. Mun gode wa Allah mu da bai sa mana ƙiyayya bayan Allah ba. Ba abin da ya sa mu ƙi su. In Allah ya sa maka ƙin bawan Allah, to duk yadda za ka yi sai ka ƙirƙiro wani abin da za ka ɓata shi. Idan ƙissa ta tabbata, sai su mata tawilin da su ɓata ta. Yanzu wani kasurgumin ɗan Shi'a da aka ce masa, me yasa Sayyidina Abubakar suka tafi da Annabi suka shiga kogo tare? Da Allah bai yarda da shi ba, ya zai bashi shi da Annabi a cikin kogo? Sai ce ai Annabi ya ki barinsa a gida ne, da ya bashi a gida shi zai nuna inda yake. To yanzu wannan, to ya za ka yi da shi? To Allah ya ba mu dacewa. Allah muna roƙa ka tsare imaninmu, ka raba mu da hauma hauma, tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu.